Akwai aiki saboda mu talakawa mun jahilci mu ko mu su wane ne ma tukuna. Ba mu san kanmu ba mu a matsayinmu na talakawa a Najeriya, amma talakawa a Arewa. Akwai misalin da nake so in bada, kuma ba lallai ne ya yi mutane daɗi ba, amma don Allah duk wanda ya abin ya ɓata rai ya yafe mu. Talaka a ƙasan Ibo, kudancin ƙasar nan, talaka a wannan ɓangaren in yana tare da wanda Allah ya yi wa ɗaukaka, ƙoƙarin shi ya ga yadda zai kamo wannan na sama da shi wanda Allah ya mishi wadata, in ma da hali ya yi ƙoƙari ya wuce shi. Duk da yake wannan abin da nake faɗi har da maƙarƙashiya ma yana iya haɗawa domin shi ya zamana shi ne a sama. Ya zamana akwai tarihin da ta juya, tarihin da ya juya a ce ai da wannan ogan wane ne, amma yanzu yaron ya zama oga. Talakan kudu kenan. Talakan yamma ɓangaren Yarbawa, shi yana tare da babba, yana son shi ya kamo babban ne, ba tare da wai shi yana ƙoƙarin ya wuce wancan ba. In kuma abin ya juya juya, shi kenan. Kuna biye da ni? Amma don Allah, na zo Arewa yanzu zan yi magana, na yi shimfiɗa tun farko. Duk wadda wannan misalin ya ɓata mishi rai don Allah, ko ya ɓata mata rai, don Allah a yafe mu. Amma ina son kafin ku yanke hukunci a kaina, ku ta yi ku nazari. Nazari ya haɗa da ku yi lissafi da abubuwan da kuka gani da can da ya faru da kuma abubuwan da ke faruwa yanzu. Kun lura shi talakan Arewa in yana tare da wanda yake sama. Duk waɗannan misalan da na bada ba an taru gaba ɗaya kuɗin gabaki ɗaya haka ba ne, yamman gabaki ɗaya haka ba ne, amma mafi yawanci nake misali da. Shi talakan Arewa ba fa yana ƙoƙarin ya kamo wanda Allah ya yi wadata ba ne na sama da shi, ba kuma yana ƙoƙarin ya wuce shi ba ne. Tarihi ya juya. Ina son ku lura, amma don Allah, yawancinmu nan talakawa ne, amma mu gaya ma juna gaskiya. Shi talakan Arewa baya son ya kamo ka, baya son ya wuce ka, ba kuma yana jin daɗin kasancewa a inda yake ba ne. Duk da yake akwai waɗanda suke alfahari da cewa su sun goda Allah, su talakawa ne. Ni mahaifiyata ma tana faɗi, muna a cikin baƙar talauci da ta an yi magana sai ce mu mun gode Allah, mu talakawa ne. Ni a zuciya na ce ni da dai Allah zai masanya ni da na fi so. Ban isa in faɗi da ta ji ba, na sha ɗan karan uban duka. Talakan Arewa, na fa gaya muku a wannan misalin, ba fa yana son ya kamo ka ba ne a matsayinka na wanda Allah ya yi wa sutura ka ɗara shi, ba kuma yana son ya wuce ka ba ne. Kun san a bisa ga binciken da na yi da na kawo wayannan misalan, kun san abin da talakan Arewa yake muradi? Ku tambaye ni mana, ku tambaye ni mana, ku tambaya mana.
Menene?
Shi talakan arewa so yake, Allah Allah yake ka rushe ka dawo daidai lebur ɗin shi. Ku daina tafi, ba na faɗi ne don a yadda da ni ba, amma don Allah mu je mu yi tunani. Domin yau a arewa ne za ka ga an wayi gari tsohon ciyaman ya wuce wanda bai yi sata ba, ba ɓarawo ba, ya wuce ba mota ba mashin, amma ya tsira da mutuncinsa, kuma ko da Allah ya zai shiransa zai yi kyakkyawan gamo da mahalicinsa bisa ga yadda ya tafi da rayuwarsa lokacin da yake kan mukami. Bai juyar da takin manoma ba, bai yi wannan ba, bai yi wannan ba. Bai sai ka jana ba gani ba da nan yake wuce na wani. A cikin abokanka da kuka taso, in za ka iya tunawa, za ka ga canja sutura ma in ka ɗan cika yi cikin wani ɗan lokaci, sai ka ga wasu sun daina maka magana, sai ka ga wasu har sun je yanzu haka. Yanzu in mutum yana baƙin ciki da kai baka sani ba, wani abokinka ne, wani maƙocinka ne, wani surukinka ne, wani sai mutum ya tashi ya je ya samu jami'an tsaro ya ce kidnapper ne kai ko informer. Yanzu a Katsina akwai waɗanda aka tsintsince su, mutanen unguwa za su shaidan cewa wane mutumin kirki ne, amma an zo rana guda an ɗauke shi an ce informer ne ko kuma kidnapper ne. Shin mu in dai har misalin nan da na bada haka ne, ce me ya dace mu yi? Sai mu yi mene? Ya sai mu yi mene? Sai mu yi mene?